A jawabin gwamnan jihar Kano, His Excellency Abba Kabir Yusuf, ya bayyana cewa daga cikin ɗaliban da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kai ƙasar waje domin su yi karatu, da yawa daga cikinsu a halin yanzu wasu farfesoshi ne, likitoci, wasu kwamishinoni da sauransu, wanda hakan ne ya janyo ra'ayinsa na ganin cewa shi ma ya ba da wannan tallafin karatu ga ɗalibai, kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyon.
Wannan tallafi ga 'ya'yanmu da jikokinmu a lokacin da yana gamna karo na ɗaya, karo na biyu. Kuma mun ga mahimmancin wannan abu, domin muna alfahari mu ce a yau a wannan rana, kamar yadda kuka gani na kirawo manya-manyan jami'an gwamnati waɗanda suka zo wannan guri domin mu nuna su ga al'umma cewa waɗannan suna ɗaya daga cikin manya-manyan ɗalibai wanda mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙasashen waje suka yi wo karatu na digirinsu na farko, suka yi wo karatu na digirinsu na biyu, da yawansu ma sun zama profesa, suna aikace-aikace a faɗin jihar Kano da kuma faɗin Najeriya har ma da ƙasashe baki ɗaya. Waɗannan mun faɗi sunayensu, kuma muna alfahari da cewa mun janyo su, mun ba su mukamai da ya kamata mu bayar, suna riƙe da su kuma suna taimakawa al'ummar jihar Kano. Wannan shine dalili da ya saka muka ga ya zama wajibi a kanmu domin mu tabbatar da cewa mu ma mun kwafi abin da yi. Hausa ana cewa barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe. Saboda haka abin da ya yi shi muke kwafa, domin mun san ayyuka ne na alheri. Kamar yadda ya jawabi, abubuwa da dama da aka yi cikin 'yan watannin nan 4, ba abin da za mu ce sai alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka muna godewa dukan al'umma, musamman manya-manyan malamanmu da suka zo daga gurare daban-daban, da sarakunanmu guda biyar da suka halarci wannan, da waɗanda ma suka turo wakilci, da manyan 'yan kasuwanmu waɗanda suke mana fatan alheri, da dukkan majami'ai na gwamnati, 'yan kasuwa manya da ƙanana, da sauran jama'a, musamman kuma iyaye waɗanda suka bawa waɗannan yara nasu tarbiyya, kuma a yau gashi cikin ikon Allah za su fara morar abin da suka girba. Wannan muna godewa Allah, kuma muna kira ga waɗannan bayin Allah da suka rabauta da cewa in sun je waccan ƙasa ko ƙasashe, su tabbatar sun kare mutuncin kansu, sun kare mutuncin ƙasanmu, sun kare mutuncin al'ummar jihar Kano, haka kuma sun yi abin da ya kamata. Kada ku shiga harkoki wanda za su jawo mana abin kunya, ko shaye-shaye, ko sace-sace, ko rashin zuwa lecture wajen karatu. Muna sa rai in Allah ya yarda, kamar yadda waɗancan na baya suka yi, za ku je ku yi karatu, ku gama lafiya, ku dawo lafiya. Haka kuma muna ƙara godewa Allah da ya ba mu iko, kamar yadda jagora ya faɗa, dukkan wani tanadi da ya kamata mu yi musu mun yi musu. Wannan tafiya da ɗalibai za su yi, babu magana ka je a yau ba ka da wajen kwanciya, babu magana a ce ka je ka fara karatu, a'a, kana fargaba cewa ba za a biya maka kuɗi da za ka ƙarasa ba, babu fargaba cewa in ka gama karatu za ka zauna a can, jirgi ba zai ɗauko ka ba, ko ba ka da kuɗin da za ka dawo. Duk waɗannan abubuwa cikin ikon Allah mun tanadar wa waɗannan yara. Tuition fee, mun biya tuition fee, kowa a cikinsu zai je ya karatu.